Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan sabon shiri mai suna Dandalin Masoya. Shirin da zai riƙa zuwa muku a kowane mako, kuma wannan shiri an ƙirƙiro shi ne saboda ya rinƙa shiga lungu da saƙo na cikin al'umma, kasancewa kun san babu yadda za a yi a yi rayuwa babu soyayya. Dole ne, kuma babu wanda ya isa ya hana, saboda soyayya muna iya cewa ma halitta ne. So dole ya zama akwai soyayya tsakanin namiji da mace. To za mu rinƙa shiga tsakanin al'umma muna ji abubuwan da ya shafi soyayya domin ku masu kallon mu. Sunana Khadija Sa'ad da zan rinƙa gabatar da shirin. A kuma wannan rana muna tare da baƙuwa wanda ba da daɗewa ba za mu gabatar muku da ita, kuma za ku ji sunanta a wannan lokaci, sannan kuma ku ji maudu'in da za mu tattauna a wannan rana cikin dai wannan shiri na Dandalin Masoya. Kasance tare da mu. Masu kallon mu, kamar yadda na gabatar tun a farko, a yau muna tare da baƙuwa wanda za mu tattauna tare da ita cikin wannan sabon shiri na Dandalin Masoya. Wannan ba kowa bace illa wato Samira S. Ya'u, da ita ce za mu tattauna a cikin wannan shiri. Malama Samira, barka da shigowa.
To, barkanmu Lafiya ƙalau.
Da fata an shigo lafiya. Na'am. To yau batun da za mu duba batu ne da ya shafi matasa. Na san duk inda wani matashi ko matashiya kake, idan ta ji batun da za mu tattauna za ta samu wuri ta zauna ta ma gyara zama sosai, ko ya gyara zama don zai ce yau abin nasu ne.